أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin wannan tasha tamu, in Allah ya yarda, bayani ne za mu kawo akan wata fa'ida wacce ake haɗawa domin ƙarin girman gaba da kuma magance ƙanƙancewar gaba. Dukkan wanda yake da matsala ta ƙanƙantar gaba ko kuma yake buƙatar ƙarin girma, to wannan fa'ida insha Allahu subhanahu wa ta'ala idan aka haɗa ta ana amfani da ita, za a samu biyan buƙata, kuma gaba zai ƙara girma, zai ƙara tsawo, zai ƙara kauri. Akwai waɗanda suke fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba, rashin girman gaba, za ka ga mutum da girmansa amma kuma gabansa ɗan ƙarami ne. To akwai abubuwa da sukan jawo haka, ko kuma waɗanda halitta ce, kamar yadda za ka ga dogo ka ga gajere, to haka halittar gaban mutum take, akwai wanda nasa dogo ne, akwai wanda nasa gajere ne. Sai dai akwai larurori waɗanda wasu mutanen tun suna ƙananan yara suke samun su, waɗanda su ne suke zamowa sanadiyya ta tasowarsu da ƙanƙancewar gaba. Ko wanda za ka ga tun yana yaro yana jinya ta mafitsara, za ka ga yaro ya yi fama da ciwo na mafitsara, in zai yi fitsari zai riƙa jin zafi. Za ka ga yaro yana fama da matsala ta tsargiya, ya yi ta fitsarin jini. Akwai kuma waɗanda yaran da ake haifarsu da matsala ta sanyi wanda yake gonorrhea, wanda za su yi ta fama da shi. Sannan akwai yaran da ake haifarsu da basur, za ka ga yaro ya zo da basir, basir ɗin ma wani yaron za ka ga mai tsiro yake zuwa da shi. To duk waɗannan idan yaro ya yi fama da su tun yana ƙarami, to sukan riƙe jijiyoyin gabansa, zai taso za ka ga yaro yana girma amma gabansa kuma baya girma, yana nan ƙarami saboda illar da wannan jinya ta haifa masa. Ko kuma waɗanda sun taso amma irin wankan kogin nan da waye tun suna yara suna yin sa, to shi ma akan samu matsala a wajen, sai gaban mutum ya dawo ya janye, wani gabansa ba zai ƙara girma ba ko kuma ya riƙa girma amma kaɗan kaɗan, za ka ga kana ta girma amma gabanka yana ƙanƙancewa, baya da girma shi kuma. To dukkan ko matsala ce ta jawo ma ƙanƙancewar gaban ko kuma buƙatar ƙarin girman gaban kake yi, to insha Allahu wannan fa'ida za ka iya jarraba ta kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan fa'ida tana magance matsala ta weak erection, raunin gaba, sannan tana magance quick ejaculation, ma'ana saurin kawowa. Duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli ma wannan fa'ida in Allah ya yarda in ya haɗa yana amfani da ita za ta magance mai matsalarsa. Abubuwan da ake buƙata ga su kamar haka za mu lissafa. Saboda haka duk mai buƙatar ya haɗa wannan fa'ida zai iya samun biro da takarda domin ya rubuta su. Abu na farko da za a nema shi ne za a nemi man kwakwa, sannan abu na biyu za a nemi man zaitun, sannan abu na uku man tafarnuwa, sannan abu na huɗu za a nemi man hulba, sannan abu na biyar shi ne za a nemi man kanumfari. Sannan abu na ƙarshe da za a nema shi ne za a nemo albasa ɗanya. Wannan su ne abubuwa guda shida da mutum yake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Yanda za a haɗa su shi ne za a nemo man zaitun, man tafarnuwa, man hulba da man kwakwa, ya zamo quantity ɗinsu, ya zamo yawansu duk ɗaya ne. Sannan shi kuma man kanumfari ya zama rabin adadinsu. Sai a haɗe su waje ɗaya. Bayan an haɗe su waje ɗaya, amma da ɗan yawa za ka haɗa su. Sannan za a nemo albasa ɗanya. In aka nemo albasa ɗanya, za a nemo babba haka, sai a raba ta biyu, to kashi ɗaya za a yi amfani da shi. Sai a yanka albasar ƙanana.
Sannan a kawo wa'innan mayukan a haɗa da wannan albasa, sai a ɗora a kan wuta. Yawwa, sai a ɗora a kan wuta kamar za a soya su. Idan ya yi zafi, ba sai an bari albasar ta ƙone ba, da ya ɗan yi zafi haka sai mutum ya sauke, sai ya bar albasar da mayukan a haɗe har sai ya huce. Idan ya huce sannan a tace shi, to sai a zuba shi a cikin wani mazubi mai kyau a ajiye. Wannan mutum zai riƙa shafa shi ne a gabansa kullum da safe. Idan ka yi wanka za ka shafa a gabanka haka. Duka sandar gabanka za ka shafe, amma ban da ɓula, ban da nan inda fitsari yake fita. Bakin mafitsararka ba za ka shafa a nan ba, amma ko'ina a gabanka za ka riƙa shashshafawa haka. In kana shafawa amma ka yi kamar minti 2 haka kana massaging a hankali, ka kai ka kawo kana shafawa haka. Haka za ka riƙa yi da safe, sannan za ka yi da daddare. Sau biyu za ka yi a rana. Ana amfani da shi ne sau biyu a rana. Sannan idan kana fama da matsala ta saurin kawowa, idan ka yi amfani da shi da safe, da daddare za ka yi amfani da shi minti 30 kafin ka kusanci iyali, sai ka shafa shi. Ya zama in za ka kusanci iyali yana jikin gabanka ne, ba sai ka wanke shi ba duk lokacin da ka shafa. To insha Allahu idan aka haɗa wannan, za kuma a yi amfani da shi ne tsawon kwana 20 za a yi ana amfani da shi. Amma insha Allahu in dai ka haɗa su kamar yadda muka yi bayani, kana amfani da su, kai da kanka za ka ga canji, kuma za ka ga yadda gabanka zai ƙara tsawo da kauri da girma insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa, idan kun amfana, kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu domin samun shirye-shiryenmu muhimmai a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku tura a yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya tambayar mu ta comment section below ko kuma ta number waya ko ta WhatsApp. Zai iya kiran mu ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.